Na cikin ya yi koko kamar na da za a na cikin. Ya ɗan ya yi kaɗan za a ƙara na cikin kaɗan. Ɗan ƙara na cikin kaɗan. Na'am. Na'am, yawa ya yi haka. A ɗan rage kuma kaɗan kamar yana yi ko? Kaɗan. Na'am. Eh, ya yi? To ka bar shi haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Kamar yadda kuka sani, ranar Juma'a ita ce ranar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake isar da sakonsa akan mimbari, abin da ya faru a cikin sati sai isar da shi ranar Juma'a kan mimbari. Domin ma kusan muna yin haka. Abubuwan da suka faru mukan yi ƙoƙari mu isar da su, sai dai wani lokacin abin sukan cunkushe su yawa, ba zai yi a gabatar da su a cikin satin da suka faru ba, sai mun Kulumboto yawa a cikinta, kashe-kashe yawa a cikinta, satan dukiyar al'umma yawa a cikinta, ƙarya yawa a cikinta. Ka ce wannan aiki, in ka irin wannan tunani ka yaudari kanka. Ku masu wannan da'awa ku sani, idan kun ce bari a sa ɗariƙa a yaƙe ta ita kaɗai, kuka bar sauran ɗariƙu, sauran ƙungiyoyi, to kun zama muƙassiruna. Ba ku zama perfect ba, ba ku aiwatar da aikinku ba. Idan ana yaƙan ɗariƙu saboda cewan suna fifita maganan shehunansu akan ta Allah da ta manzonsa, suna barin littafin Allah su koma ga littafan ɗariƙarsu, suna barin sunnan manzon Allah Sallallahu alaihi hadisai su koma zuwa ga maganganun malamansu, yasa muke yaƙansu akan haka. To dole mu yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci, da mashaba da mashabanci, da gargajiya da gargajiyanci, kamar yadda muke yaƙan shi'a da shi'anci, muke yaƙan tatsina da tatsinanci. Dole mu tashi, aikin ba ƙarami ba ne. Idan 'yan ɗariƙu suna da laifi wajen jifa da littafin Allah da jifa da sunnan manzon Allah sallallahu, su ma 'yan ƙungiya da ƙungiyanci da mashaba da mashabanci aikin da suke kenan. To don me da a rarrabe? Ba da rarrabe ba, dole a yaƙe su gabaki ɗayansu. Yawan wata matsala ta taso, ka kawo aya, ɗan Tijjaniya fahimtar zai dare wannan aya shine fahimtar da ɗariƙarsa take tafi a kai ko da ba daidai ba ne. Haka nan ka kawo hadisi, fahimtar da zai wannan hadisi ɗin shine fahimtar da ɗariƙarsa take ko da ba daidai ba ne. Kai idan ma ɗariƙarsa ba ta yarda da wannan ayar ba saboda ta ci karo da aƙidarta, ko kuma ɗariƙarsa ba ta yarda da wannan hadisin ba, sai ya jifa da shi. To su ma 'yan ƙungiya da ƙungiyanci da masaba da masabanci haka suke yi. Ka ce musu Allah ya ce, ce Imam Malik ya ce. Ka ce musu manzon Allah ya ce, ce Imam Malik ya ce. Ka ce Allah ya ce, ce Imam Shafi'i ya ce. Ka ce manzon Allah ya ce, ce Imam Shafi'i ya ce. Ka ce Allah ya ce, ce Abu Hanifa ya ce. Ka ce manzon Allah ya ce, ce Abu Hanifa ya ce. Ka ce Allah ya ce, ce Ahmad bin Hanbal ya ce. Ka ce manzon Allah ya ce, ce Ahmad bin Hanbal ya ce. Ka ce Allah ya ce, ce Auza'i ya ce. Ka ce manzon Allah ya ce, ce Auza'i ya ce. Ka ce manzo Allah ya ce, ce maka lesi ya ce. Ka ce Allah ya ce, ce maka lesi ya ce. Me bambancin su? To idan muna son mu kwato haƙƙi na Allah da manzonsa, ya zanto su suke da faɗa ba wasu ba, su suke da ikon su hukunta ba wasu ba, su suke da ikon su shar'anta ba wasu ba, to duk waɗannan sai mun yaƙe su. Kuma ku toshe kunnanku da cewa za a ce ai ku ba ku bar kowa ba, ai kowa bai iya ba sai ku ce masa eh haka ne, haka ne. Kowan akwai barnan a ciki. Kuma manzo Allah da yazo yake faɗa da barna ya ware. Manzo Allah sai da ya faɗa da duk duniya, duk sai da ya yaƙe su. Ya yaƙi kiristanci, ya yaƙi yahudanci, ya yaƙi mushrikanci, ya yaƙi gargajiyanci, ya yaƙi ainihin dukkan wata ɓata. Da ya zo sai ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To ku kuma sauran musulmi duk wanda ya ga barna ya kawar da ita da hannunsa inda iya. In ba zai iya ba fa bilisani, ya faɗa da baki, shine muke faɗa. In ba zai iya ba fa bi kalbi, ya yake da zuciyarsa. Amma wannan imani ne mai rauni. Mu muna so mu zama masu ƙarfin imani. Ba zai yiwu mu zuba idanu waɗansu da sunan sunna suna mai da mutane 'yan gargajiya, 'yan ɗariƙu, mu ja baki mai shiru ba. Suna ƙaryan sunna kuma suna nisanta mutane daga sunna ɗin. Suna 'yan izalan Jos, suna ƙaryan sunna, suna nesanta mutane daga sunna. In ka dubi ibadarsu ba ta da bambanci da na gargajiya, sai baki. Mu ja baki mai shiru. Kuna kallo akwai sunnonin da suka tabbata, amma saboda rashin tsoron Allah mutanen nan suka hana magoya bayan su yi, wai don a samu bambanci tsakaninsu da izalan Kaduna. Ya tabbata ba a sunna, wai don a bambance su, wala suka hana magoya bayan su yi. Me wannan kace na tsoron Allah? Yau ko abin da nake in ya dace da na bai hude, ina yi dan bai hudan ne? Dan me nake yi? Shari'a na ta zo da shi. Yau idan shaidan ya faɗi gaskiya, manzala ce sadaqaka wa huwa kazu. Wayan ya faɗi magana ba za a ɗauka ba? In dai gaskiya ce, waye ba za a ɗauka ba? So gaskiyar magana, Fanka nan zai shiga mana cikin abun nan fa, ina gaba wani zafi ake, kashe fankokin nan da Allah, kashe kawai. Ba zai shiga ciki ba? To idan muna yaƙan ɗariƙa da ɗariƙanci, wallahi dole mu yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci, da masaba da masabanci, da gargajiya da gargajiyanci. Za mu iya tambayan 'yan ɗariƙu su kasa ba da amsa, su ma waɗannan 'yan ƙungiyar muka tambaye su babu amsa. Yanzu muka ce Shehu Tijjani, wa ya aiko shi? Akwai ɗan ɗariƙan da ya sai ce an aiko shi? Sidi Abdulkadiri, wa aiko shi? Akwai ɗan ƙadiran da ya ce an aiko shi? Imamu Malik, wa aiko shi? Imamu Shafi'i, wa aiko shi? Imamu Ahmad, wa aiko shi? Imamu Abu Hanifa, wa aiko shi? Lais, Auza'i, wa aiko su? Babu. Babu. Kun yadda babu? To, ta yi magana ta ƙare. Wa aka aiko? Wa aka aiko? Wurin wa za mu karɓi umarni? Waye Allah ya ce wa in tuti'uhu tatadu? Shi kaɗai ne kawai duk duniya Allah ya masa shaida ya ce in kun bi shi kun shirya. Amma ba wani mutum a duniya da aka ce in ka bi shi ka shirya, babu shi. Don zai iya yin kuskure, ba ma'asumi ba ne. Har sahabbai ba mutum ɗaya da aka nuna aka ce in kun bi shi kun shirya, ko Abubakar ko Umar. Sai dai in ya faɗi magana ta dace da na manzon Allah a ɗauka, in ta saba a bar masa, ko Abubakar ko Umar ko Ali. Wannan ita ce aƙidan magabatanmu. Amma yau waɗansu sun mai da hannun agogo baya, 'yan izalan Jos suna kira ga gargajiya, suna kira zuwa ga ɗariƙanci. Daga kayi magana sai mazhaba, an aiko Imamu Malik ne, wa aiko shi? Lokacin da manzo Allah ya bayyana a Makka, abin da ya faru kenan. In ya kawo aya sai a ce masa Lata, Uzza, Hubalu. Sai Allah ya ce a tambaye su, afara aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra? Allah ce ku tambaye su, da Lata da Uzza wa aiko su? Ba amsa. Wa aiko su? Allah ne? To in ba aiko su, wace dole ya ɗauki maganar su? Abin da aka fara tinkarar manzo Allah shikenan, yayi magana ce masa Lata, ce masa Uzza, ce masa, Allah ce a tambaye su, afara aitum Lata wal Uzza, ku ba mu amsa, wa aiko Lata da Uzza da kuke faɗa, wa aiko su? Ba wanda ya aiko su. Da aka duk wani malami da kawo yau a duniya ba wanda ya aiko shi. Wanda aka aiko mana shine manzon Allah, kuma shi za a tambaye mu. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah ce za mu tambayi zan manzanni, za mu tambaye ku. Duk wani malami a duniya kaga an tambaye shi ta ɓaci maka, ka bi shi bisa bata ne. Amma an ba ka bi shi kan bata ba, ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. Aikinsa aikinsa, aikinka aikinka. Yawma yafiru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Iyakar ta kenan. An fahimci wannan? Saboda haka ne mu yanzu yaƙi ne babba a gare mu. Ba muna yaƙan ɗariƙa ne ko shi'anci kawai ko tsinanci ba, har ƙungiya da ƙungiyanci, har masaba da masabanci, domin duk ba wanda ya aiko su. Kuma su suka kawo saɓani a tsakanin al'umma, ko ba su suka kawo ba ne? Akwai maganganu na su Bin Baz da dan saka muku za ku ci. Ina ga ya kamata in fara da nasu kafin je mai da raddi ma 'yan bidiya ɗin. Kun san a ƙasar nan akwai malamai da aka yi waɗanda ba su tsaya suka karantar da tsantsan addini ba, sai suka koyar da bidi'a ma almajiransu, ma 'ya'yansu. To wannan 'yan bidi'a, 'ya'yansu da suka karantar da almajiransu bidi'a, yanzu suka zama sharri ma ƙasar nan. Su suke ta tumbutso wannan bidi'a ɗin cikin al'umma, su suke tumbutso da ita. To za mu yi magana a kanta, za ku ji abin da wani ɗan bidi'a ya faɗa. Wadda wannan abin da ɗan bidi'an ya faɗa, ra'asul jarima ma na Bauchi ya faɗa. Za ku ji. Duk ɗaya ne, sai dai shi wannan ya iya wayo, ya fito shi da shi da wani salo. Amma kana da ilimi aka samu duk abin ɗaya ne, duk ɗan juma ne da ɗan jummai. A saƙon da in so in isar na farko shine, kun san na yi magana kan Falasɗinu. Na ce kuɗin da jakadan Falasɗinawa wadda duniya ta yadda da gwamnatinsu Su ne Mahmud Abbas, wanda ya gaji Yasser Arafat, ƙungiyar PLO, wadda ita ce duniyar Larabawa ta yadda da su, duniyar Turawa ta yadda da su, su suke wakiltar Falasɗinawa. Shine jakadansu ya zo nan Najeriya, ake tara masa taimako. To sai na ce taimakon aka tarawa zai kai ma? Domin ƙungiyarsu ta PLO tana yaƙan Hamas, kuma yaƙin da ake a Gaza ko a Gaza da Larabci, PLO ba ta so ma dakata da shi. Akwai wani kusa daga cikinsu a wannan sati, sunansa Yasir Abdurabbu. Yasir Abdurabbu ya fito yake cewa yana kira ga Isra'ila, aikin nan da ta fara kar ta tsaya sai ta kare shi. Inna lillahi wa inna, ta ci gaba da kashe mata, yara, tsofaffi, saboda an gama a basu gwamnati. Saboda kun sai yanzu gwamnati nasu araba take, ga ta Hamas a Gaza, ga ta su Mahmud Abbas a Ramallah da kewayenta, su kuma nan Gaza da kewayenta. Dama sun yi yaƙin basasa na sati guda, aka yi kashe-kashe, suka rabu. Hamas ta koma Gaza ta riƙe, su Yasser Arafat ko mu ce Mahmud Abbas da ya gaje shi suka riƙe Ramallah. Cewa ma suke yi abinda Hamas take ta'addanci ne. Kai, sai da Mahmud Abbas ya fito ba da daɗe wannan ba yake cewa man khasamal Yahuda faqad kafara. Yace wanda ya fito na fito da Yahudawa ya kafurta. Eh, saboda yana tsoron kar su kashe shi, yana tsoron kada Yahudawa su kashe shi, yasa haka, saboda ya ga an kashe waɗansu. Amma ya kamata tsoron kisa da tsoron wani ya fifita maka tsoron Allah ka iya faɗan gaskiya. To abin saƙon da nake so in isar, sai ga ɗan interfaith a Najeriya, wani farfeso, sai ga wani kwikwiyon ɗan maja a Najeriya, suka fito suna cewa duk maganarsu ɗaya ne. Su yanzu fa sun shiga shakka, suna kokonto, an sa su yi tunani, wannan taimakowa za a kai wa? Ka san dalilin da yasa suka yi haka? Sai ga Mahmud Abbas da shi da jakadan, akwai kuma ce sakataren ƙasashen waje na Amerika, wanda ya je wajen Isra'ila ya ce 100% muna tare da ke, yaƙin mu ake yaƙa. Ya tafi wajen Mahmud Abbas, shugaban Falasɗinawa, suka rungumi juna suna dariya, suka yi hoto a satin da ya wuce. To wannan hoton ne sai ya sa musu tunani, suka koma suke tunanin maganar da na faɗa, amma sun ƙi fitowa su ce abin da na faɗa gaskiya ne. Sun ƙi fitowa su ce gaskiya ne. Mutumin da yake kashe 'ya'yanka, matanka, rusa masallaci, komai, gashi kuna hoto da shi kuna dariya at the same time, in a period of time. Gashi satin da ga suna gashi. Su yanzu Hamas, ƙungiyar PLO, abinda take jira, angulu ne ta ga dabba ta yi kusan mutuwa, to sai ta koma ta hau bishiya tana kallo. Tana mutuwa sai ta jira ta kama ci. To yanzu ita ƙungiyar PLO tana jira ne Isra'ila ta gama mata da Hamas, ko da mutum 100,000 nawa za a kashe, a gama mata da Hamas don su samu mulki ya koma hannunsu. Mulki sharri ne, mulki sharri ne. Wato sun yadda ala hisabihim duk wanda za a kashe, in dai Gaza za ta koma ƙarƙashin PLO, ta koma ƙarƙashin mulkinsu, shikenan su sun yadda, su sun yadda, su sun yadda. To saƙo na ɗaya kenan. Saƙo na biyu shine maganar da na yi a nan ta sa aka kai ni kurkuku. Aka kai ni kurkuku, na yi kwana 40, na sake sati guda. To ga magana da na faɗa ta tabbata yanzu. Wani babban malami sananne, Sheikh Abdulaziz Rais, almajirin Bin Baz ne da Usaimin, ya yi magana. Kai ka ce ya ji magana ta ce da na yi cikin azumi, Ya maimaita ta. Zan samu ku da ku ji muryarsa. Ya ce yana magana kan Falasɗinawa ne, shi ma za ku ji abin da ya faɗa game da Falasɗinu kan rikicinsa. Bin Bas ma za ku ji me ya faɗa. Duk maganarsu ba ta saba da magana ta ba. Da ya zo yake magana sai yake cewa, ina son kai ku ga maganarsa da ya faɗa irin tawa. Da ya zo yana magana kan Falasɗinawa yake ce kar su nemi taimakon kowa sai Allah bayan sun gyara aƙidarsu. Sai yake cewa ba a neman taimakon Sidi Abdulkadiri. Ba a neman taimakon, ba a neman taimakon Rufa'i, ba a neman taimakon Zainab, ba a neman taimakon, ya ce bal walau li rasulillahi ya ce koda na manzon Allah ma, ya ce koda na manzon Allah ba a nema. To yanzu malaman Najeriya ga aiki a gabanku, ku naɗa kwamiti su tafi Saudi Arabia, ku je ku ce musu ga wani malami a cikinku ko ba ku ji shi ba ne ya ce ko taimakon manzon Allah ba a nema, mu mun hukunta namu kuma ku hukunta naku, me yasa kuma ku ba ku kaunan manzon Allah ne, me yasa ba ku masa hukunci ba? Malaman Najeriya an ba ku yaka ba kun tabbata munafukai, kun tabbata munafukai, yan daure maƙarya gindi. Ku je Saudi Arabia ku naɗa kwamiti ku tafi. Bari samu ku muryarsa ku ji, bari samu ku ji.
وأمرنا بالرجوع إلى العلماء الراسخين، وقد من الله علينا في هذا الزمن بعلماء راسخين في مقدمهم الشيخ العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، ومحمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى، ومحمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، وصالح بن فوزان الفوزان حفظه الله تعالى، وجماعة من العلماء الراسخين. فالله الله أن نلزم طريقتهم. من كان حيا نفزع إلى استفتائه وإرجاع الأمر إليه، ومن كان ميتا أن نسير على طريقتهم وعلى قواعدهم. فإنما نعيش من أحداث غزة ليس شيئا جديدا، بل تكرر في صور مشابهة ما بين حين وآخر. نفجع بفعل اليهود، ثم تخرج لنا فتاوى علمائنا الكبار في هذه الوقائع. فإن علماءنا لم يدعوا قط لمواجهة أمثال هذه الفتن بالمظاهرات ولا بالاعتصامات ولا بالخروج على الولاة ولا بالسب في المجالس ولا إلقاء اللائمة على الحكام، وإنما دعوا الناس أن يرجعوا إلى أنفسهم، وأنه متى أصلحوا أنفسهم أصلح الله دولتهم وأصلح الله حال المسلمين أجمعين. قال سبحانه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال سبحانه: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. ما حالهم؟ قال سبحانه: يعبدونني لا يشركون بي شيئا. إن من كان صادقا في إرادة عز الإسلام والمسلمين وكسر الكفرة من اليهود والنصارى وغيرهم والرافضة، فعليه بأن يبدأ بنفسه، بأن يتوب إلى الله وأن يقبل على الله، فإن هذا الفعل هو السبب الرئيس لعز الإسلام والمسلمين.
الله أكبر.
لا المظاهرات ولا الاعتصامات ولا السب في المجالس ولا إلقاء اللائمة على الحكام أو على العلماء، فإن حقيقة هذا هروب عن العلاج الحقيقي، هروب عن الدواء الناجع إلى ما لا ينفع أو ما ضرره أكثر من نفعه. فاتقوا الله إخوة الإيمان، وغيروا ما بأنفسكم، غيروا ما بأنفسكم في توحيد الله بأن تفردوه بالعبادة، فلا ذبح ولا نذر ولا دعاء ولا استغاثة إلا بالله، لا للأولياء الصالحين ولا للأنبياء المكرمين، وإنما لله وحده سبحانه. فلا دعاء لعبد القادر الجيلاني ولا للبدوي ولا للسيدة زينب، بل ولا لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kun ji? Bari in fassara muku abin da ya faɗa gaba ɗaya. Yake cewa ba, yake cewa akwai manya-manyan malamai da ya kamata mu yi koyi da su. Waɗannan malamai ya ce akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa. Akwai Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa. Akwai Fauzan al-Fauzan, yana nan da ransa.
Yace akwai Sheikh Salih Usaimin, Allah ya ji kansa. Yace koyi da waɗannan malamai shi zai sa mu ya zanto mun samu haske a tafiyar mu ta sunna, hasken mu ta addini. Yace don malamai ne masu tsoron Allah wanda sun karanta tsakani da Allah. Da ya zo yake cewa to abin da yake samun musulmi a duniya yau, sai ba da misali da Falasɗinu, ya ce laifuffukanmu ne ya jawo mana. Ya ce in ba mun gyara ba, ba za mu taɓa samun cin nasara ba, domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wani abu da yake tare da mutane ko na kunci ko wani abu sai sun canja da kansu. Yace mu mu yi ƙoƙari mu canja. Canja wannan ko ba ta hanyar zanga-zanga ba, ba ta hanyar zage-zage ba, ba ta hanyar aje a tara hanya ba, shi a kenan, ba ta hanyar zargin wani ba. Yace mu musulmi mu zargi kanmu da kanmu, mu gyara tauhidinmu, mu gyara aƙidanmu. Sai jawo in ba mu nemi magani ta hanyar gyara kanmu ba, ba nemi magani ta hanyar tauhidi ba, to mun gudu wa magani na asali. Ya ce haka nan in muka zo neman taimako istigasa, kada mu nema wajen kowa sai Allah. Babu Abdulkadiri, an gane, babu Rufa'i. Allah.
السؤال يقول: ما رأي سماحتكم في موقف الدول الإسلامية تجاه العدوان على المسلمين في لبنان وفلسطين وقتل النساء وتشريدهم، وهل هذا الموقف يتفق مع الشريعة الإسلامية؟
Tambaya ake masa.
لا شك من الواجب على الدول الإسلامية أن ينصروا الحق ويساعد المسلمين في كل مكان، في لبنان، وفي فلسطين، وفي الفلبين، وفي أفغانستان وفي غير ذلك، لكن هل يستطيعون؟ وهم على هذه الحال متفرقون، لا يستطيعون إلا باجتماع وصدق وتعاون. هذا التفرق واختلاف العقيدة وعدم تحكيم الشريعة عند أكثرهم هو البلاء العظيم الذي جعلهم يتفرقون. فلو صدقوا الله وتمسكوا بشريعته لنصرهم وأيدهم على عدوهم ولهابهم عدوهم، حتى الأمريكان وحتى الروس لو تجمع المسلمون وصدقوا لأعطوهم حقوقهم ولم يتعدوا عليهم. لكن هذا التفرق وهذا البلاء الذي وقعوا فيه هو سبب احتقارهم وسبب تسليط الأعداء عليهم، وهم آثمون بهذا التفرق، وعليهم أن يتقوا الله ويسعوا جاهدين في إزالة هذا التفرق والتعاون. ومن سعى في ذلك واجتهد فله أجران إذا أصاب، ومن أخطأ فله أجر إذا صلحت نيته. ولكن المصيبة فساد العقائد، كثير منهم ليس عنده العقيدة الصحيحة المستقيمة الموافقة لشرع الله. نعم، الله المستعان.
Kun ji abin da ya faɗa? Bari in fassara muku. Tambaya aka yi masa, mai tambayan cewa Allah ga wata malam, me za ka ce game da abin da yake faruwa a Falasɗinu, faɗa da Yahudawa? Menene matsayin shari'ar musulunci akan wannan? Me kake umurtan mu mu musulmi, me ya kamata mu yi ko me ya kamata mu fahimta? Yanzu ba ga muna ta magana kan Falasɗinu ba don ku fahimta? To shi ma a Saudi Arabia yake, ai ba Falasɗinin yake ba. Balle ka ce ai ba wurin yake ba ko ba za su ji ba. Yace na farko musulmi su ji tsoron Allah, su gyara kansu, su gyara kansu, su gyara aƙidarsu. Yace idan musulmi suka ji tsoron Allah, suka gyara tsakaninsu, suka taimaka ma juna, to Allah zai taimake su akan kafirai Yahudawa. Yace in suka gyara aƙidansu, suka gyara tauhidinsu, suka bai ma Allah haƙƙinsa, to su ma Allah zai gyara musu daularsu. Me bambanci da abin da na faɗa? Farkon magana na akan Falasɗina, akan aƙida na yi magana, ko ba kan aƙida na yi magana ba ne? Har na ce a cikinsu akwai 'yan shi'a, akwai waɗanda ma ba su yadda akwai Allah ba, akwai da ba su yadda ma da addini ba, akwai socialist a cikinsu, akwai communist a cikinsu, akwai 'yan secularism a cikinsu, duk akwai. Kuma suka ce faɗansu ba na addini ba ne, faɗansu na ƙasa ne. Jakadansu da zo Najeriya ma ya maimaita, ya ce su faɗansu ba na addini ba ne. Ya kamanta shi ma da neman 'yancin da Afirka ta yi a wajen 'yan mulkin mallaka. Ya ce ai ƙasashen Afirka sun nemi 'yancin su wajen 'yan imperialist ko colonialist. Ya ce ai ba sun yi na addini ba ne. Ya ce mu ba na addini ba ne. Ya ce cikin mu akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, duk muna neman ƙasa ne.
Nace to ba a samun ƙasa ta irin wannan abu sai an saka aƙida. An ji wannan? So gaskiya kwa ɗaya ce, ko an ƙita sai an dawo. Ko an ƙita sai an dawo. Wannan shine sako na nau kenan da na isar. To yanzu bari mu je asalin kan maudu'inmu.
Masallaci ya cika, ya cika, ya cika, amma kuma kowa yana da kai wanda ina ma musulmi ne guda ɗaya a ce musulmi ne, a ce liman guda ɗaya. Ya ce na Umar ya tari yau ka zama kai ne limamin ta. Sai na wuce sai na Umar ya limantar da shi ina na cikin wata. Washe gari sai na Umar ya yi masallaci ya ga ran kaf masallaci ya ana ta sallah da kai liman gida. Ni wannan gida ba ce ba da wannan gida sai na Umar ba da wannan gida. Allah ya sai na Umar liman kuma ya tabbata har yau muna yin tashi tashi tashi. Haka uwa kada a dinga ɗaukar musulunci ko addini, kada a dinga ɗaukar sa a kuntace ɗan ƙanƙanin ƙirji, mutum ne da zuciyarsa misalin kamar zuciyar kaza. Ya kamata malami ya zama ƙirjinsa yana da faɗi. A dinga duba abubuwan da ya zare na ilimi, na tunani, na hisabi, na sanin ya kamata.
To, kun ji abin da ya faɗa ko sai an maimaita?
A ce bid'a ce, muna bid'a ce muharrama, musulunci ya shiga uku.
To, kun ji?
Musulunci ya shiga uku.
Bari mu sake maimaita muku ji, kila nan ne hatsarin yake.
Muharrama, musulunci ya shiga uku. Musulunci ya shiga uku. Abin da zai fara samun barazana, abin da za ka fara rushewa da wannan maganar, in ka ce duk abin da annabi bai ba bid'a ne, to abin da za ka fara rusawa alƙur'ani. A ina manzo Allah ya tara alƙur'ani? A ina ya tara shi? Ya tara shi.
Abin da wannan shehun ɗariƙa na Ƙadiriya yake faɗa na Afirka, yake cewa musulunci ya shiga uku idan aka ce duk abin da annabi bai yi ba a ce ba za a yi shi ba ko a ce bid'a ne. Ya ce to abin da za a fara rusawa ƙur'ani, don manzo Allah bai tara ƙur'ani ba. To fa. To kun ji wai yana tambaya wai malami ne ya faɗa? Eh, ni ma dai ban yarda da malantarsa ba. Dan na san ko ɗan yaro ɗan islamiyyan mu ba zai wannan magana ba. Bari mu ɗauki gabarsa ta farko da ya ce wai duk abin da manzo Allah bai yi ba a ce ba za a yi ba bid'a ne, in an tafi wannan musulunci ya shiga uku. A ba musulunci ne shiga uku ba, ƙadiriya ne ta shiga uku, ɗariƙa ne ta shiga uku, bid'a ne ta shiga uku. Musulunci yana na yadda Allah ya sauƙar. Allah ya ce, annabi ya ce. Musulunci bai shiga uku ba, yana nan yadda yake. Kai, musuluncin ma shine a tsaya akan abin da Allah da manzonsa suka shar'anta. Wannan shi ma tsantsan musuluncin. Domin har ma cewa yake ya kamata wai malami ya buɗe ƙirjinsa ya riƙa karɓan abubuwan da ko da ba a ce annabi ya yi ba. Eh, to ai irin buɗe ƙirjin aka shigo da Ƙadiriya, ko ba ka ba ne? Buɗe ƙirjin aka shigo da mandiri kiɗa a masallaci, ko ba shi ba ne?
Da tsalle kaga mutum yana tsallo kaman kangaro a masallaci. Ai na gan shi yana tsalle carab carab kaman kwado. Ai ya buɗe kirjinsa ne. Ai buɗe ƙirjin ya kawo ake maulidi, ake maukibi. Saboda manzo Allah bai yi su ba, bai ci ai ba, sai suka buɗe ƙirjin su. Su suna da faɗin ƙirji. Eh, su suna da faɗin ƙirji. Manzo Allah yana shar'anta, su ma suna shar'antawa. Eh, ai buɗe faɗin ƙirjin ne ya je su mogalin ɗin gashi na gashin wani balarabe, ya ce na manzon Allah ne ya kawo yake sayarwa. Ko bai buɗe ƙirjin ba ne? Buɗe ƙirjin ne ya je su mogalin ɗin wani dutse. Ya zo yake bai wa jahilai suke shafawa suna neman albarka, wai dutsen Uhudu. To ya tabbata na Uhudu ma wace ka shafa? Dutsen Uhudun ba a jikinsa aka kashe sabai 70 ba? In dutsen yana iya hana, ya hana kashe sabai mana su Hamza. Shi dan bidiya bai san addini ba. Yan bidiya jahilai ne. Wannan sharrin da na fara faɗa shine iyayensu ba su san addini ba, sun cusa musu gubar bid'a, sun shayar da ita masu, su kuma yanzu suna watsa ta cikin al'umma. Duk lokacin da ɗan malamin bid'a zai yi magana, wallahi ka fahimci jahili ne, bakin jahili. Gara yaro ɗan islamiyya ma da ya taso da sanin addini ya fi shi. Yanzu wannan ƙofa da ya buɗe, in an bi ta cewa ba wai lalle sai abin da manzo Allah za a yi ba zai zama addini, to ai aiko annaba bai da amfani, ai ko manzanni bai da amfani. Kun gane ko gane ba ne? Ah, to me amfanin sa? Tunda ba za a tsaya akan abin da suka zo da shi ba, sai a bar kowa ya bauta ma Allah da abin da yake so. Kowa ya bauta Allah da ra'ayinsa, ko ba ya bauta Allah da kungiyarsa, ko ya bauta Allah da dariƙarsa, ko ya bauta Allah da bid'arsa. Ba amfanin aiko manzon Allah in aka bi magana wani jahilin dan bid'a. Ba amfanin aiko annabawa, ba amfani ma kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ba amfani a ce mi koyi da shi. To ina maganan koyi? Tunda ni zan kirkiro, kai zaka kirkiro, zaka yi abin da kake so, zan yi abin. Ina me amfani mu a ce mi koyi da manzon Allah in aka bi magana wani jahilin? Me amfanin sa? Kai, wannan aya ma ya kashe ta in aka bi maganansa shi wannan jahilin. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce kun da ku imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi ulil amri daga cikin ku, shugabanni, malamai da sauran masu umarni. Sai Allah ce to fa in tanaza'atun, in kun yi ja'in ja, an samu argument, an samu quarrel, an samu tanazo, na faɗa ka ce ba daidai ba, ka faɗa na ce ba daidai ba, ba shine tanazo ba, jadal. Sai Allah ce to farudduhu ila Allah, kuma zuwa ga Qur'ani, kuma zuwa ga sunna, shine war rasul. To idan kowa zai abin da ya ga dama, to ai ba amfani a mayar zuwa ga Qur'ani, ba amfani a mayar zuwa ga sunna. To ai ana nema wurin su ne don neman dalili. To yanzu su ba dalili ba ne, su ba hujja ba ne. Tunda an ce abin da manzo Allah bai yi ba ba hujja ba ne dan bai yi ba. Kana iya yi, kana iya yi. Daga ba buƙata America Qur'ani, ba buƙata America hadisi, sai kowa ya mayar zuwa ga son zuciyarsa, kowa ya mayar zuwa ga ra'ayinsa, kowa ya mayar zuwa ga kungiyarsa, me take tafiya akai, shikenan ya zama addini. In aka bi magana wannan jahilin, jahili ne, ya ɗauki taya ya sa a kai, ya take wando, ya aske gemu. Sai ka ga duk wanda suka fito wannan gidan, sai ga suna gaba da sunnan manzon Allah. Duk yan gidan haka suke. Ga kuma suna idiyayin malanta. Ka koma kasidan da babanka yi mana, har zagin Allah akwai a cikin kasidar, kiran Allah da damirin mace. Gashi nan da Hausa, da shirka, da makala gaibu zuwa ga wasu. Babanka yi. An shayar da su guban bid'a, sun zo su sun taso suna ta watsa ta cikin al'umma. Gubar bid'a. Ya je ɗauko gashi, ya je ɗauko dutse, ya je ɗauko ƙyallen ƙaba, ana ta ciwa-ciwa, ana cutan mutane saboda sun taso gidan bid'a, an shayar da su ita. Kuma yanzu Allah ya kawo gari ya waye, Ana fahimtar addini, ana ni da Kadiriya ni na ɗauka ta gama mutuwa ne, a da sauranta ne. Ni da anan Bauchi dai ban ji Kadiriya tana motsi a nan ba. Sai yasa muka dan mu dai nan Bauchi Kadiriya ta mutu, amma Kano har yanzu akwai sauran Kadiriya ne wasu suna magana Kadiriya. Ana maganar suna, wa yake maganar Kadiriya? Ba ku tare da Ɗan Fodiyo, ba ku tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulidi da kuke Ɗan Fodiyo ma ya hana shi. Maukibi da kuke Ɗan Fodiyo ya maukibi ne? Kiɗa a masallaci da kuke ganga Ɗan Fodiyo yayi ne? Kama wanda wadancan yan Jos ne suka je suka makale da Imamu Malik. Imamu Malik ya barranta gare su, abubuwan da suke ba ruwan Imamu Malik a ciki. Imamu Malik ne ya ce in aka zo sallah, in aka ce wala dani kar a ce amin, shi ya faɗa. Imam Malik ya ce kar ka riƙe hannu, shi abin da ya rusuwa riƙe hannu a cikin muwadda. Imam Malik sallama biyu yayi. Imam Malik ya ce ka take wandonka, makaryacin tsoho. Shi ya ce ka take wandonka, shi ya ce maka kun riƙe carbi. Imam Malik ya taɓa riƙe carbi ne? Imam Malik ya taɓa riƙe carbi? Amma kuna yawo da shi kaya kaya. Allah ka ƙyale ni. Imam Malik ya riƙe carbi? Imam Malik ya take wandonsa? Imam Malik ya rage gemunsa? Allah ya baka gashi ka rage. Dan wannan rawan da kuke git din, Imam Malik shi yayi? Sai a fake da guzuma ana harban karsana. Su ma wancan sun fake da Ɗan Fodiyo, cewa Ɗan Fodiyo yayi kadiriya. Duk wani tsiya da suka ɗeba su maka Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo yayi maulidi ne, kawo inda yayi, ko ya ce ayi, kawo gurin kai dan kadiriya. Ɗan Fodiyo yayi maukibi ne, kawo gurin da Ɗan Fodiyo yayi maukibi, kawo gurin. Tsalle da kuke na kwado, zikiri na amfasu, hum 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 hum, ku kawo gurin. Makaryatan banza, yan ciwaciwon addini, kowane abu kulkulata Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ya barranta gare ku, ba addini kuke yi ba. Dole a gaya muku gaskiya, duk abin da ku kuje ku yi. Kaga mutum ya ɗauki taya ya saka a kai, amma kuma ya aske gemu. Duk malaman duniya ba su da saɓani akan gemu sunan manzon Allah ne. Qur'ani ma sai da ambaci gemu. Yabna umma la ta'khuz bi lihati wala bi ra'si inni kashitu an taqula faraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli. Haruna yake ga dan uwansa Annabi Musa ce kar ka kama gemu na kana ja, in bai da shi me zai kama ya ja? Yace la ta'khuz bi lihati. Kun kuzo duk gidan kun aske gemu kamar mata. Wai ku kuna magana addini, me za ku faɗa? Sunna ma karara ga ta kuna kyamanta. Kuma duk wannan gubar da aka cusa musu ne, ita wannan gubar ce kin sunna, son bid'a. Ai kullu taqi multahin wa laysa kullu multahin taqi, ka'ida ce. Duk wani mai tsoron Allah za shi da gemu in ya fito masa, amma ba kowane mai gemu ne ko mai tsoron Allah ba. Amma duk mai tsoron Allah ka same shi da gemu. Amma duk gidanku ga kunan kun aske gemu, sai rawani na ƙarya. Kowa ya taso a gidanku taɓar gaza yake yi. Alaysa minkum rajulun rashid, kowa ba shirye yana gidanku, kowa ya tabo daga mai rungumo shi'a sai kadiriya sai gargajiya sai ɓadda mutane sai damfara. Wace ka je ka ɗauko dutsen? In dutsen Uhud yana amfani, me yasa kashe sahabbai 70 a jikinsa? Hajar Aswad fa da ya fi dutsen Uhud daraja, don Hajar Aswad dutse ne aljanna kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Har manzo Allah ce Hajar Aswad yana son mu, mu ma muna son sa. Umar da ya zo dawafi ya ce a'lamu annaka hajar, ya ce na san kai dutse ne, la tadurru, baka cutarwa, laula wa laula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace wallahi inji Umar, ba dan manzo Allah ya na ga ya sumbace ka wallahi ba dan sumbance ka ba, kai dutse ne baka cutarwa. To gashi ya ja ɗauko dutsen Uhud, ni ban yadda ma dutsen Uhud ba ne shi dake su kuma sauran mabiya din awamu ne, Jahilai ne suna ta runguma suna shafawa. Layi layi ba ake ana shafawa. Kai, wato wanda bai san addini ba abin tausayi ne. Wallahi shedan yafi yin tsiyansu in ya samu jahilai. Dutse dutse nahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'ina illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wanda suka ɓoye hukunce hukunce da Allah ya saukar na shari'a, bayan Allah ya bayyana suka ɓoye, Allah ya ce ya tsine musu albarka. Duk mala'iku ma sun tsine musu albarka, mutane ma aka ce kuma ku tsine musu albarka. Ba za su cikin wannan tsinuwan ba sai sun tuba sun gyara sun zo sun bayyana. Wa aslahu wa bayyanu. To mu ja baki mu shiru. Wallahi yan bidi'a duk abin da ku faɗa ku je ku faɗa, kuma makara ma ba ku faɗa ba. Duk abin da ku faɗa, kai ni fa yanzu na tafasa na mako ne. Wallahi ni kun ga kan maganar sunna ɗin tauhidi, wallahi ni na tafasa tuntuni. Duk abin da zaka faɗa a kaina wallahi ka je ka faɗa, baya damuna. Fakiduni jami'an summa la tanzurun. Duk wani makicin da ku je ku yi, kar ku saurara mini. Wallahi yan bidi'a sun bata addini. Ka ce wai to kusa ba ya ce ba lalle, ya ce wai ba lalle sai abin da manzo Allah ya yi shine zai zama addini ba ko in ce aka yi faɗa. To rasul jarima shi kuma abin da ya ce a nasa wayan sai ce wai ba hujja ba ne a ce manzon Allah bai yi ba. A hujja ina ne ya ce a yi, a ina ne ya hana? Kaji ba hujja ne ka ce manzon Allah bai yi abu ba, a hujja shine ina ya hana. Kun ga wannan ka'idan? Wala ka'ida ce ta shedan. Wala duk duniyar ilimi ba da ta faɗanta, duk duniyar ilimi. Kuma da ka sa takobi a wuyarsa ka ce cikin malamai magabata kawo mana wanda ya kawo wannan ka'idan. Ka'ida ce fiqhiyya, ka'ida ce usuliyya, ka'ida ce shar'iyya, kawo, wallahi ba zai samu ba. Wallahi babu. Ka'ida ce shedaniya, bid'iyya. Sai an ga inda manzo Allah ya hana. Sai yasa muka ce muku malaman dariƙa jahilai ne, jahilai ne. Abinda malaman usulu suka tabbatar da malaman qawaidul fiqhiyya shine al-asl fil ashiya al-ibaha. Al-asl fil ashiya al-ibaha. Wannan ƙa'ida ce usuliyya, fiqhiyya, shar'iyya. Asali cikin abubuwa gabaki ɗaya wadda ba na addini ba, cin abinci, sha, sutura, ko me asalinsa halal ne. Wanda ya ce maka ba halal ba, shi zai kawo dalili, shi zai kawo maka dalili. Yanzu me yasa ba mu cin alade? Me yasa ba mu cin alade? An hana ko? Shine hujjar mu ko? Me yasa ba mu cin kare? An hana ko? Me yasa ba mu cin su zaki su damusa? Annabi ya hana ko? To su gada, su matsaya, su akuya, su menene, su kaza, su kaza, su kaza da sauransu wanda ba zan irga su ba. Me yasa muke cin su? Ba hana ba, ka ji dan gari, ba hana ba. Yau in ka ci wani abu wani ya ce maka haramun ne, to kai na ka ce kawo dalili. Kamar yadda sai da aka ce alade bai da kyau tukunna muka daina ci. Giya me yasa ba mu shanta? An hana ko? To kunun zaki me yasa kake sha? Gote me yasa kake sha? Romo me yasa kake sha? Dage dage me yasa kake sha? Da sauran sha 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 da kake sha. To yau in ka zo ka sha gote, sai wani ya ce maka manzo Allah bai sha gote ba. In kana da ilimin addini me zaka ce masa? Kawo mun inda kuma ya hana shan gote, tunda shan gote ba addini ba ne. Na sha zoɓo, sai ka ce zoɓo bai da kyau, ce kawo wurin. Ashiya ne, sha'un ne. Ko gane ba ne? Na sa fanka a masallaci, sai ka ce me yasa ka sa fanka a masallaci? Ba hana ba, ban ce ba sa fanka addini ba ne. To tunda ba addini ba ne, kai kawo min inda ka hana, kawo min inda ka hana. Sai za malaman suke cewa al-aslu fil ashiya, amma wal aslu fil ibada at-tawaqquf. Ibada ita ka ja ka tsaya, Ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. To wancan jahili ɗin sai ya ce wai ina aka hana? Baka ga hanin ba? Baka ga hanin ba kai? In dai a ibada ne, in dai a ibada ne, ibada muke magana kai tsoho ka gane ibada muke magana. Yanzu manzo Allah da ya sallah azhar raka'a huɗu, ba raka'a huɗu yayi ba, ina ce kar kai biyar? Ina ce kar kai biyar tsoho? Tsayawansa a biyar me nuna maka? An hana karawa. A da ya tsaya kan huɗu, kaga ya hana ka kai biyar, ya hana ka kai shida, ya hana kai 10, ba sai ya fito ya faɗa ba. Ta ba shi ya ce wai ina ka hana? Sallar magariba da ya raka uku ya tsaya a nan, me yake nuna maka? An hana kai huɗu, an hana kai biyu, sai uku. Isha ba da ya tsaya huɗu, me yake nuna maka? Azumin watan Ramadana guda nawa yayi? Wata ɗaya. Me ya nuna maka? Sai ka zo kai wata biyu, ina maza ce kar ku yi wata biyu, kar ku yi wata uku, ina faɗa? Wallahi wallahi yan ɗariƙa ba san addini ba, da su da malamansu. Saboda samu malaman addini sun karantar da su ba, an karantar da su waƙe-waƙe ne da diwani na banza, sun ɓata rayuwarsu a jikin ɗariƙa wadda ba addini take karantarwa ba, sai tatsuniyoyi, sai karamomin ƙarya, wadda wasu karamomin ma sun saba ma hankali. Wali ya ga jaka ya tare mai ita, ya ce riƙe mu ita take ta, wai ta ma wannan karama ce, kuma sun iya rubuta a littafansu. Hauzu billah. Shi ne ke wai wancan da ya ɗebo hayaniyarsa shi wannan jahilin sai ce wai to ai ƙur'ani ma ai manzo Allah ba shi tara ba. To ga tambayoyi jahili, ka ba mu amsa. A cikin ƙur'ani Allah ya ce fi suhufin mukarrama. Me suhuf? Fi suhufin mukarrama, takaddu masu karamci, masu daraja. Haka ne? Me? To inna anzalna alaykal kitaba. Me alkitab? Kaje ka ba mu definition na alkitab. Me alkitab? A littafi a hada shi ne wuri guda takardunsa kuma yake zama littafi ko a ya yake? Zalikal kitabu la raiba, aka kira shi da littafi. To me kenan? Ka ce ba hada ba. Qur'ani bai isharan hada ba? Kuma ma in ba dan jahili ba ne, duk duniya ta yarda ba saɓani an rubuta Qur'ani a zamanin manzon Allah. Amma rubuta shi da aka yi yana nan mutafarriq ashtatan. Wani ya rubuta a jikin dutse mai santsi, wani ya rubuta a jikin fata na raƙumi, wani ya rubuta a tankan dibino. Kowa yana nan a wurinsa. Amma ikon compiling ɗinsa ya zama one book sai a zamanin Abubakar aka fara, aka zo aka sake a zamanin Uthman, ko ne dalilin yinsa. Amma sabai sun rubuta Qur'ani, su Abu Huraira duk suna rubutawa. Manzo Allah yana da masu rubutu, kutabul wahayi. Me suke rubutawa? Qur'ani. Sai Ibn Sabit duk makaranta ne. Maganan da ake yi kawai ɗaya ne, shine a haɗa shi a littafi guda. To wanda suka haɗa shi kuma wuri guda su wane ne? Sabai. Sabon suwa? Suwa? To ga tambaya, waɗanda suka haɗa ƙur'ani ɗin nan tun suna ban ƙasa aka musu albishir da aljanna. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna. Shin wadda Allah ya yarda da su, manzo Allah ya yarda da su, shine kai baka yarda da su ba? Kai baka yarda da su ba? Baka yarda da aikin su ba, da su ba? Amma radita bihim, amma radita bi amalihim, baka yarda su, baka yarda da aikin su ba? Allah ya ce ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu an, kai baka yarda da aikin da suka yi ba? Manzo Allah kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ku bi sunnata, in babu tawa ku bi ta sabbaina. Amma duk dan bid'a har yanzu baka gane wannan ba? Har yanzu kana so ka ce abin da sabbai suka yi bid'a ne? Har yanzu, har yanzu an barka a baya. Dan islamiyyar mu ma ya fi ka. Wallahi wannan in ka kidan ya daga cikin yan islamiyyar mu, wala ka cuci makarantar mu ta islamiyya. Mai wannan magana? Wala in ka sa cikin ɗaliban mu na islamiyya, wala ka cuci islamiyyar mu, ka cuce ta. Abinda Abubakar shi ya fara tarawa, sannan Usman ya zo ya tara, sabon manzo Allah Dukansu 'yan aljanna, Allah ya yarda da su, manzo Allah ya yarda da su, ya ce a bi sunnan su. Yau dan kai biɗa ta maka katutu, ka yarda da Abdulkadiri amma baka yarda da Abubakar da Usmanu ba, baka yarda da su ba. Ka yarda da Abdulkadiri kan in ya faɗi magana ko kwanto ba ka yi, alal ra'su wal aini. Kai Allah tsine mu biɗa, Allah tsine mu biɗa. Har yanzu kana tuhuma aikin da sahabbai suka, kana zo kamar da shi biɗa. To yanzu an daidaita da kin masadir tashri'i al-arba'a. Masadir tashri'i ba al-arba'a bane, masadir tashri'i arba'a ne: al-kitab wal sunna wal ijma' wal qiyas. Ta compiling din Qur'ani ijma'i ne na sahabbai. To ko ba sahabbai ba, in malaman duniya suka taru suka ijma'i akan wata matsala, ta zama addini. To sai ijma'in sahabbai, ijma'in sahabbai cewa ya kamata a tara alkur'ani nan don kar ya ɓace, ana kashe mahaddata a wurin yaƙi, a tara shi wuri guda don mu ma mu samu, don yan ba su samu. Yau saboda biɗa ta ma katutu, jahilci ya ma katutu, ka zo kake so ka kiddare daga cikin biɗa. Ba za ka ɗauke shi ma a matsayin ijma'i ba in baka yarda da sunnan Abubakar ba, baka yarda da sunnan Umar ba. To yanzu mun baka dalili na biyu, bari mun baka dalili na uku. Tara Qur'ani sunnan sahabbai ne kuma ijma'i ne. Kun ji na biyu? To bari mun baka na uku, mai yiwa ka yarda da shi. Mu ce tara Qur'ani mas'ala ce mursala, ba addini ba. Yana ce masalihul mursala. Masalihul mursala abu ne asalinsa ba addini ba, amma yana taimaka ma addini. Bari mu baku misalai rututu. Manzo bai makaranta ta islamiyya ɗalibai su zauna, malamai zo yana karantar da su ba. Babu wannan a zamanin manzon Allah, amma ga zamanin mu ana ta yi. To asalin makarantan ba addini ba ne, amma gina ta, amma tana taimaka ma addini, a samu sauƙin karantar da me ɗalibai. Haka ne? Haka ne? Fanka nan da muke sha yanzu addini ne, amma tana taimaka a ji daɗin yin addini. Haka ne? Kafe ɗin da kuke zaune a kansa yanzu addini ne, amma yana taimaka ma addini. Wannan mic ɗin da nake magana a jikinsa addini ne, amma yana taimaka ma addini. Haka ne ko ba haka ba ne? To asalin tara ƙur'anin ba addini ba ne, tara shi, amma kuma tara shi zai taimaka ma addini saboda dai hana ƙur'ani ɓacewa. Matsala ce mursala. Ta ai jahili ne ba zai gane ba, ai jahili ne. Ai ka san su ba karantar da su addini ba, shine matsala. Iyayensu sun cuce su, sun ki karantar da su da addini, kuma yanzu suna so su yi magana kan addini. Yanzu ba a maganan ɗariƙa, ba a maganan ƙungiyanci, magana ake ta sunna ta addini, kuma santa ba. Sai za ka suke ta ba mu wahala. Duk lokacin da ɗan bidiya ko ɗan ƙungiya zai magana kan addini, wallahi wahala yake ba mu. Don wallahi bai sani ba, yana magana kan abin da bai sani ba. Wahalar da mu suke yi. Yanzu ka zo har kana kawo hujja wai Qur'ani ma wai ai ba wai tara shi ma ba addini ba, biɗa ne, saboda ba manzo Allah ne tara ba. Wannan jahilci har ina? Kuna mai da hannun agogo baya. Yaran mu ma islamiyya sun wuce wannan da muka karantar da su, sun wuce wannan tuntunin, sun san matsayinsa addini. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah wadaran naka ya lalace. Har yanzu yana magana wai tarawihi, wai manzo Allah bai taɓa sallan tarawihi ba, bai taɓa yi ba, haka bai faɗa, wai bai taɓa yi ba. Yanzu don Allah dan islamiyyan mun ka same shi ba zai iya ce maka manzo Allah ya fito sallan tarawihi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, na huɗu yake fitowa ba. Dan islamiyya ba bai san wannan ba. To ga wannan mai taya a kai da sunan rawani, wai shi bai sani ba, wai manzo Allah bai taɓa yi ba. Gashi na sautin sa, kuje kuje. Duk da kenan manzo Allah bai yi ba, biɗa ne. Allahu akbar. Jahili ka sani, idan manzo Allah ya abu sau ɗaya ya zama addini, in dai ba ya zo ya hana ba, in ba an yi nasukunsu an shafe shi ba. Kai abin da aka yi a gaban sama ya karrara ya tabbatar, bai musanta ba, shi ma addini ne, ya zama suna ta kaririya. Amma can jahili bai sani ba. Har manzo Allah ya abu sau uku, ya faɗi ma dalilin barinsa da ya ci gaba, ya ce yana jin tsoro ne kar a wajabta ta sallar tarawih ya sa ya bari. Umar da fiƙihunsa da saninsa na addini, bayan manzo Allah ya rasu, Abubakar ya rasu, ya ga ya kamata to yanzu dama abin da ake jin tsoro ya kau.
Wahayi na sauka, kar a wajabta. To wahayi ya yanke, manzo Allah ya mutu, yanzu mai saura? Sai a koma ci gaban tarawihi, ba maganar wajabtawa. Abinda Umar yayi, amma yawancin jahilin bai sani ba, har yana so kidan ya ta daga cikin biɗa. To Umar ma da yace ni'matul biɗa ta haɗi, ni'ima biɗa ce lugawiyya, ba shar'iyya ba, ba islahiyya ba. Jahili, ka koma makaranta. Ba biɗa ce islahiyya ba, lugawiyya ce. Ka je ka duk malamai sun yi bayani kace kace akan wannan, amma ba sa karatu. Sun ɓata rayuwarsu a kasidu, a karanta karamomi na ƙarya, waƙe-waƙe na ƙarya, rawe-rawe, kaɗe-kaɗe, maukibi, maulidi. An dasa musu guba a gidansu, su ma suna ta yada cikin al'umma. Kuma mu ja baki mai shiru mu barku ko sannunku yan gata, sannunku mu ƙyale ku ko? Ai wallahi ba da mu ƙyale ku ba. Wala mun dinga yakan wani shegiyar bid'ar kenan har numfashin mu na ƙarshe. Wala mun dinga kenan, mun dinga kenan. Wallahi idan ɗan biɗa yayi magana, wallahi sai ka ga gaba ɗaya na rusa musulunci ne, rusa musulunci ne. To idan abin da manzo Allah na ibada in ba tsaya kan nasa ba, in ba tsaya kan nasa ba, to na kan wada mu tsaya? Mu dai mun san ɗariƙan ƙadiriya tana da sharuɗanta, tana da ƙa'idodinta nata daban. To mun ji Tijjaniya ma tana da nata, haka ne? Shi'a ma tana da nata, haka ne? ‘'Yan ƙur'aniyuna ma, ‘'yan mai tatsi ne, akwai nasu da sauran ƙungiyoyi. To idan muna so kanmu ya haɗu a hankalce, nawa za mu ɗauka? Ka ba mu amsa kai kudugun ɗan bidiya, nawa za mu ɗauka? Shiryan wa za mu ɗauka? Shiryan wa za mu ajiye? A'a, shi dai ba mu amsa. Mu ɗauki shiryan Abdulkadiri Kadiriya, mu ɗauki ta Tijjani, mu ɗauki ta Mai Tatsi ne, mu ɗauki ta Khomeini, mu ɗauki ta Mirza Ghulam ‘'yan Ahmadiyya, mu ɗauki ta ƙungiyar Jos, mu ɗauki ra'ayinsa. Nawa da mu ɗauka? Muna so gashi Allah ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu kan igiyar Allah kar ku rarraba. To nawa za mu ɗauka? Muna son amsa, sai an gaya mana yau, sai kun gaya mana nawa da mu ɗauka. In mu ɗauki na ‘'yan Kadiriya, ‘'yan Tijjaniya su ce ba ku isa ba, ko ku gane ba ne? In mu ɗauki na ‘'yan Tijjaniya kuma ‘'yan Kadiriya ku ce ba isa ba. To ya kenan? Nawa da mu ɗauka? Allah ce mu haɗu akan igiyarsa kar mu rarraba. Menene igiyan Allah? Kadiriya, Tijjaniya, Hallutiya, Imbabiya, Sunusiya, Idrisiya, Ismailiya, Yaqubiya, Tashayyo. Wani za mu ɗauka? Muna so kanmu ya haɗu, tunda Allah ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tabarku, haɗu akan igiyar Allah kar ku rarraba. Wanne ne igiyan Allah? Ka ba mu amsa kai, wanne ne igiyan Allah? Kadiriya ce igiyan Allah, ko Tijjaniya, ko Tatsine, ko Malikiya, ko Shafi'iyya, ko Hanafiya, ko Hanbaliya? Wace ce igiyan Allah? Wallahi duk tsiyarka, duk tsiyarka, duk kinibibancinka, duk makircinka, dole ka ce sunna ce, sunnan manzon Allah. Inda ana so a haɗu, sunna. In ana so a yi addini, sunna. In ana so a bi hujja, sunna. In ana so a bi dalili, hujja. Shine igiyan Allah, musulunci, sunna. Bayan wannan ba wani abu. Bayan wannan wa ma za ba da alhaq illa dalal, shine kawai. Saboda haka nan tilas dole ne in dai addini ne sai abin da manzo Allah ya yi. Duk abin da manzo Allah bai ba, ba addini ba ne. In duk duniya nan sun taru akai sun yi aikin banza, sun yi aikin banza, ba lada. Sai za muka ce mandiri a masallaci iskanci ne, ba lada. Zaga garin maukibi ba lada. A je kabari ana bautan waliyai, shirka ne, shirka ne. Ka san babansu har ya rasu shi ke tara mutane a ranar maukibi a kabari, a je ta burgima a kabari a dawo. Kala rawi har ya mutu yana yakar wannan shegiyar biɗa ɗin ta maukibi. Ai musu rumfa a gari suna ta yawo, ana waƙe-waƙe, waƙe-waƙen da Allah bai saukar ba, manzo Allah bai sauka, bai yi magana kansu ba. Ana cutar mutane, su ne a rana suna aikin banza, su ne a rana, shi kuma an masa rumfa, ya sa alkeba yana zara idanu da rawani na ƙarya, Ana cutan al'umma. Ku ci kuɗinsu ku batar da su. Ku ci kuɗinsu ku batar da su. Akalu biddini. Kai, malaman bidi'a sun san kan tsiya. Ya ci kuɗinka ya batar da kai, kana Allah ya gawata mala, akrama kallah, akrama kallah, akrama kallah, akrama kallah, akrama, shi kuma yana haka. Miyagu. Kun ci kuɗin mutane, kun cinye addinin su, kun ki ku gaya musu gaskiya, kun yada bid'a, kun yi jiba, watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun yi watsi da sunnan manzon Allah. Kun yi watsi da sunnan manzon Allah. Kun yi abin da kuka ga dama da sunan addini. Allah tsare mu da sharrinku. Abinda Allah ya saukar ya wajabta mana mu bauta masa da shi, menene shi? Me shi? Alqur'ani. Bayan Qur'ani sai me? Sunna. Qur'ani na me sunansa? Littafi. Manzo Allah da ya zo rasuwa me ya ce mana? Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah ce na bar muku abubuwa guda biyu a bayana, in kun riƙe su ba za ku bata ba, sai ce littafin Allah. Me littafi? To kiransa dai kitabu din me nuna maka? A ɗaya ke, a tare yake. Don baka da aka bi kuma ce musu littafi ba. Littafi. Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Littafin Allah shine Qur'ani. Wa anzalna alayka alkitaba litubayyana lin-nas. Shine Qur'ani. Amma wancan jahilin ya ce ba rubuta shi, ba rubuta shi zamanin manzon Allah. Amma yau Allah ya nuni da shi, ya yi magana a kansa. Qur'ani ya yi magana a kansa. Amma duk baka gani ba kai. Yau ko da ma a ce manzon Allah bai nuna ba, ya sa masa sun nuna. Tunda ya ce mu bi su. Akwai da ya ce mu bi Kadiri, akwai da ya ce mu bi Tijjani, ya ma ambace su. To me yasa kai kake bin su? Bai san su ba? Ya ce bai san su ba? Saboda su zamanin guda ba ko? Eh, haka ne. Ba su zamanin guda ba. Abdulkadir ya zo a ƙarni na 4 zuwa na 5. Yanzu muna ƙarni na nawa? Na musulunci. Na 14. Tsakanin Abdulkadir shekara nawa? Amma ka yarda da shi. Har za ka tashi ka tafi Bagadada. Ka je Bagadada. Ka je ka kai ziyara, ka yarda da maganarsa. Amma kana kokwanton aikin Abubakar, kana kokwanton aikin Usmanu, har kana so ka ɓata. Saboda kai wancan gubar aka shayar da kai. Wancan gubar aka shayar da kai. Yi? A, yanzu dubi wata matsala. Wancan 'yan izalar Jos, wani ya fito mafi jahilci daga cikinsu, amma su a wurinsu shi ne malami. Sai yana cewa wai in hadisi ne ma, ai Imam Malik ya fi kowa saninsa. Da haka ya faɗa. So da haka wani hadisi su a wurinsu ya zo ta wajen Malikiya tukunna. Da idan ka ce duk wani hadisi ya zo ta wajen Malikiya, sai Malikiya ta amfani da shi, a yaki da shi. Me bambanci ku da Shi'a? Me bambanci ku da Shi'a? A, dole ma da gaya mana, me bambanci ku da Shi'a? A addini na Shi'a, duk wani hadisin da ya zo ba ta hanyar Ahlul Baiti ba, a shara yake. Ba sa ɗauka. Kuma yanzu yan izalar Jos, duk wani hadisi sai ya zo ta hannun Imamu Malik kenan. Yi mana, a to haka suke faɗa. Su a wurin su yanzu mu ba hali mu ga hadisi cikin Sahih Bukhari. Muslim ko Tirmidhi, matuƙar Imam Malik bai aiki da shi ba. Yanzu akwai batan da ta kai wannan? Akwai batan da ta kai wannan? Kuma ku zo ku zagi 'yan Shi'a ko ku ce 'yan bid'a.
Su ma 'yan Shi'a duk wani hadisi in ya zo, in ba Ahlul Baiti suka ruwaito ba, a kwandon shara suke saka shi. Da haka su a wurin su hadisin Abu Hurairah banza ne, hadisin Abdullahi Umar banza ne, hadisin su Ma'azu banza ne, sai hadisin da zo Ahlul Baiti. To su ma wannan a malikiyance yanzu in ba ta ni Imam Malik ya zo ba, idan Imam Malik bai aiki da shi ba, banza ne. Su akwai hadisi ma suke cewa na Shafi'iyya ne. Yanzu wannan jahilci, wannan jahilci. Wato akwai hadisi ma na Shafi'iyya ko? Akwai hadisi na Hanbaliya, akwai hadisi na Hanafiya ko? Ka yadda suka yi suka kwange magoya bayansu, kasa saurari kowa sai su. To ai mun ya suke wannan ɗariƙa wanda take tana hana magoya ba ta sauraron wani, shi a ma tana haka, su kuma suna so a saurare su. To ai tilka idan ismatun diza, wannan rabo ne da jahilci. Ko kuma so a saurare ku, amma kuma nan ba ku sauraron wasu. Eh, na ji wani jahili daga cikinsu wanda suka sa a gaba, wai ya ce da ana zuwa jami'ar Islamiyya ta Madina, ko mutum bai haddace Ƙur'ani ba, da mutum sai ya haddace Ƙur'ani kafin ya je, daga baya kuma ba sai ya haddace Ƙur'ani ba, ko kuma a'a, sai ka haddace Ƙur'ani daga baya ne, ko ba sai ka haddace Ƙur'ani ba sai ka je. To sai malamai suka ce mana kar ku je saboda kada ya asarar ku. Ba ka ji shi ba? Aka ce kar mu je saboda kar mu je a yi asarar mu. A'a, ni ba na san su kamar yawan ciki. Duk ɗan ƙungiya ne magana, na san abin da yake nufi. Wato a maganarsa akwai jahilci, akwai hauka. Amma ta wani ɓangaren kuma sai ka ba shi uzuri. Haukan tana da dalili, jahilci yana da dalili. Ku bi ni ku ji. Kun san hauka da jahilci din? Wanda suka kafa jami'ar Islamiyya ta Madina tana nan over 70 years ago. Bin Baz ne, shine vice chancellor nata na farko. Malaman da suka karantar da su ne Nasiruddin Albani, su ne malamansa a zamanin. To, Bin Baz suka karanta, suka buɗe wannan jami'a, suka saka mata syllabus da yadda za a karantar da hadisi, fiqhu, tafsiri, luga, aqida, tarihi da sauran ulum. Su suka saka wannan ka'ida. Sai ka ce idan mutum ya je can yayi karatu a gurinsu an yi asaransa, amma kuma ka ɗauko littafin Bin Baz har kana ba da reference da shi. Dala wannan ba mahaukaci ba ne? Littafin Bin Baz ba aka ji har yana kafa hujja da shi wani lokaci. Kuma wanda kace in aka je wurinsu kuma mutum an yi asaransa, an rasa shi, ya bata, za a batar da shi. Ai abin da yake nufi, za a batar da shi. To me batarwan kake karanta littafin kake ba da hujja? Ka gano maka mahaukaci ne kuma jahili ne. To su ne manya-manyan malaman Izala na Jos, su ne waɗannan, su ne manyan malamanta. In abu ya taso ma su suke kare ta. To kun san dalilin da ya sa yi wannan magana din? Na ce ɗaya ɗaya ɓangaren kuma ku ba shi uzuri ta wannan haukan da ya yi. Eh, duk wanda ya je jami'ar Islamiyya ta Madina, in ya tafi da izalar Jos, wallahi majalar sun dawo ba su dawo da ita ba, sun yadda shegiya a can. Bari mu ba ku misali. Alhassan Sa'idu, mun yi Bayero University da shi, da za mu tafi Madina jirgi ɗaya muka tafi. Allah ramma Malam Ismail Idris na farko ya tafi da izalan Jos, da ya dawo sai ya jefa ta a shara, sai da masu ka masa bulala sama da 20 a masallaci. Ya nuna mana bayansa raɗa-raɗa. Shaolin Temple kenan, Shaolin Temple. To kaga shi sun yi asararsa. Na biyu, mai manar na Kaduna, waye sunansa? Tukur, Tukur Ahmad, Tukur Muhammad, Muhammad Tukur mai manar.
A Kaduna yanzu yana da ransa, da shi muka tafi Madina, ya riga tafiya ma da shekara 2 can na same shi. Ya tafi da izalan Jos, shegiya can ya batta, ya dawo babu ita, yanzu yana Kaduna ba shi ba su. Kaji uku Hudu, mun zauna guri ɗaya da shi, aji ɗaya da shi Hudu, ɗan izalan Jos ne, shegiya a can ya batta. To kaga maganarsa da kenan suna asara. A haka ne mana, ya dai da ilimi da jahilci su tafi. Ai ilimi da jahilci ba su haɗuwa. Ka je a karantar da kai ilimi na aƙida, na tauhidi, na fiƙihu. Wani jahili yana nan daga lahallari ƙawa'idi bai je ko ina ba, ka dawo ka bi shi. Ya zo wa zai kawo muku tatsuniyan jiya da yau, gizo da ƙoƙi, ka zauna ƙarƙashinsa. To asaran da suke kenan. Kuma wallahi inda da malamai ma a cikinta, kaga mai wannan maganan, wala ko minbari ba ba shi hau ba. Billahi allazi la ilaha, ban billahi tunda nake ban taba dubu da littafin da na ga bullet grammatical errors a cikinsa irin wanda wannan jahilin ya rubuta ba na Sadalu. Na kama kurakurai kusan 1000 a ciki. Kaga shi na farko tukunna bai san natuwal man'utu ba, bai san mudafun wa mudafun ilaihi ba, bai san jarun wa majrur a mene mene ba, bai san jarun wa majrur ba, bai san sifa wal mawsufu ba, ko gane ba ne, bai san at-tawkid, bai san al-mu'akkad ba, duk bai sani ba. Bullet ɗinsa kawai dinga yi, kuma shine malamin su, ko shi ke kare ta. Nace to kuwa izalan jiro ba malami ne a cikin kuku? Jahili da kusa a gaba. Sai na ga bare ne ko na ga suna samina, na ga yan rauna da yan agaji a ciki, sai na ga shi a tsaye wai yana ba su lacca, hada shugabanta ba na ƙasa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce yanzu izalan Jos kuma aka koma. To duk wanda ilimi in ya zo dole ya guje su. Sama da shekara 20 na yi wannan maganan, kun ba kuma ta ba a nan. Na ce wallahi zuwa gaba izalan Jos sai ta rasa malamai, don ba wanda dai ilimi ya zo ya zauna cikin su, don ilimi bai tafiya da jahilci. Su ba sa ci gaba, ba sa ci gaba. Mutum yana kira zuwa gargajiya a lokacin kuma yana cewa shi ahli sunna ne. Yau dan izalan Jos in yana sallah in ya tsaya, wallahi ba su da bambanci da dan gargajiyan garin nan, da tsayuwarsa da siffansa da rashin iya sallarsa. Kamar yadda yan gargajiya in aka ce wala dani da aka je masallaci shiru, su ma haka ne. Amma ka karanta Buhari, Muslim, in manzo Allah ya karanta Fatiha je wala dani, me masallaci ya shakin yake. Yadda dan gargajiya da ya tsaya maka haka a sallah, shi ma ka dai maka, shi ma ka dai maka. Yadda dan gargajiya da take wannan, shi ma ka dai take maka, ko ba ka ba ne? Kuma kai ne dan kafi su baki kace kai ahli sunna ne. Ahli sunna a baki ne, a baki ne, aikin ka ba sunna. Sai da kurka ya kuna kafurta mutane, kuna riddar da mutane da jahilci. Kafirta mutum yana da ka'ida, akwai mawane, akwai dawabit, akwai shurut da ahlus sunna suke tafiya kai. Ba kawai dan na saba maka ce na ridda ba, wannan jahilci ne. An wuce wannan, an wuce wannan. Inda kun yi ta yawo da buhun kaula sai kuna jefa, kuna wucewa, kuna tararritsi, yanzu an wuce wannan. Sai ka bi sharuɗa, dawabit, tawaffur shurut, akwai su. Ahlus sunna suna da ka'idar su, amma ba wani jahil da zai shigo mana da hayaniya cewa shi ahlus sunna ne. Da jahilci ka kafirta mutum dan ya saba maka, dan ya saba mu shugaban kungiyanka. To in haka ne kowa ma dai zama kafiri. Don a lokacin da kake bin shugaban kungiyanka, lokacin ka saba mota ƙungiyar ce, ko ba ka ba ne? To sai yaya? Dole yanzu yadda muke yaƙar ɗariƙa da shi'a da tatsinanci, sai mun yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci da masaba da masabanci, sai mun yaƙe su. Ya zanto ba mai faɗa sai Allah da manzonsa. Su suke da ‘yancin faɗa, su suke da ‘yancin hukuntawa, su suke da ‘yancin shar'antawa, amma ba shugaban ƙungiya ba. Shugaban je kana yi ka, a saka ka a kwaɓe ka, a saka ka a kwaɓe ka, a saka ka a kwaɓe ka. Saboda yanzu gari ya waye, yaranmu sun fito. Ai yanzu jiya Abdullahi Attashu ya mayar masa da martani, ɗazun nan ma Babu Hotoro ya mayar masa, Malam Alima zai mayar masa, Afa kalla ma.
Tayar mana. Saboda haka yanzu mu alhamdulillah Allah ya taimake mu, mun yi koyi, mun kinkishe, suna nan. Kuma wallahi kaga cikin wanda da irga maka ɗin nan, wallahi ba ɗaya daga cikin su wannan jahili wanda ya tattauna da su a ilmance, babu shi. Wallahi ba dai iya ba. Nesa suke, ba kusa ba, nesa da shi. Mutum da sunan littafi ma bai iya faɗa ba. Billahi lazi sunan littafi ma gashi yana rafa da shi, amma littafi, sunan littafi ma ba daidai faɗa ba. To kaga yanzu wanda aka yi muƙabala da shi, tun daga sunan littafi an gama muƙabala. Sai ka ce a ba za mu je ko ina ba, sai ka faɗi sunan littafin daidai tukuna mu tsaya a nan. Shi ko ba zai iya faɗa daidai ba, kaga muƙabala ta ƙare. Wani ne ya zo tattaunawa da Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa, akan maganan gaibu. Yana nuna shehunai ma sun san gaibu. Shehunai sun gaibu, sun san gaibu, eh to. Kai kuma fa? Sai yana cewa shi ma zai iya sanin gaibu. Za ka iya sani? A ka gaya mana ka sani ko baka sani ba. Sai kama wani ƙunƙuni, sai Albani ya ce to mu ci gaba. Sai ke tambayi Albani, wani maudu'i da mu tattauna bayan na gaibu? Ya ce a bayan mun tattauna kan na gaibu kuma baka samu na mun tattauna gaibu, ta yi muƙabala ta kare. Da bakin ka nuna baka san gaibu ba. Babu. Babu. To mutum da sunan littafi bai iya karantawa ba. Sunan littafi wallahi tallahi bai iya karantawa ba. Kuma yana ba da reference ne da shi. Allamul Muwaqqi'in, Allamu. Aka rubuta Allamu. Siyarul Allamu. Siyarul Alam ne fa na Imamu Zahabi. Eh, shi ne Siyarul Allamu. To wani waje ayi muƙabala. Ai yasa da na gani wai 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 yana nema da muƙabala. Na ce Izalan Jos ta iya muƙabala ce? Ta iya muƙabala ashe? A nan a gidan Sarkin Bauchi shekara 20 da suka wuce aka tara mu malaman Bauchi gabaki ɗaya, dukkan ƙungiyoyi, har ƙungiyar Izalan Jos ta je, a menene ta Kaduna ta je, limamin su ya je, Abdullahi Balantuwa da muka yi Madina shi ma ya je, duk a kaina. Izalan Jos ta bakin kura aka kira su, kin zuwa masu kai don ba su da wanda zai wakilce su. To can an kira kun ki zuwa, yanzu ne kuma zaka zuwa yi? Yanzu ne yi muƙabala? Lokacin bai karatu ba, yanzu ne yi karatu? Da bai karatu ba ko? Aka yi ta cikin su ba, ba ɗaya da ya je. Amma har na gwallaga sun je, aka tara duk malamai a kaina a gidan Sarkin Bauchi. A bayan ta Sarkin Bauchin muka yi muƙabala da 'yan Shi'a ba ɗaya ba biyu ba nan falo na tun safe har dare. Muka zo muka yi da 'yan Jama'atul Tabligi, muka yi da 'yan darul, menene, Darul Islam, muka yi da 'yan Ahmadiyya, muka yi da 'yan Shi'a, muka yi da wa Boko Haram. Duk wannan muƙabalar da na ta yi ban taɓa jin ɗan Izalan Jos ya yi da ko ɗaya ba. Yau kai da rashin kunya ka ce kana kira da muƙabala, kai ka san ma yadda ake muƙabala? Ka san yadda ka'idanta? Da wa ka taɓa yi? A ba shi ba, duk malamanta ma an ka cire Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa, shine ya a Zaria da kuma wani mutum a ce masa Bakura ne ko waye? Raba Kura. Bayan wannan tun da Sheikh Ismail Idris ya rasu, Allah ya ji kansa, ba ɗan Izalan da taɓa je muƙabala da wani. Da ƙyar ya sha ko? A bani nuwa, a bani nuwa. Wai zai Izalan jirgai na ga za yi muƙabala da ni. A yanzu ina da yaran da sun hutar da ni. Ga su nan, ka zo ku yi da su. Amma ni kan in wannan mai ɗan rawanin ya yadda, shi ma a babin darura ne dami, wallahi tallahi babin darura ce. Babi ne da darura. Amma wallahi ba abokin muƙabala ta bace. Dan akwai ƙa'idodin da in na tambaye shi bai ma san su ba. Bai ma je inda ake karanta su ba, balle karanta su. To kaga bai je gurin ba kuma yaushe zaka tsammanin wuta a abin nan? Awa kai kuwa. Ai kai ka tona muku asiri ka ce wani wai kana so kai muƙabala da ni. Baka iya karanta sunan littafi ba, sunan littafi baka iya kira ba. To akan me za mu yi muƙabala? A dauri kashi ko a bata igiya? Ka zo na baka Attanshawi. Na baka Afakallah. Na baka Malam Ali.
Na baka Dr. Jamilu, na baka Babba Hotoro, na baka Habibu, Sheikh Habib, na baka Mujaddadi. Ga sunan da yawa ɗalibai da na yaye yanzu ni. Malami Nasar, duk ga sunan, ai ba ya irga su wani ɗalibai na. Ku yan banan da duk ga sunan, ai a ba kai kuwa. Ai ni yanzu koyoyin da na yaye. Kai wallahi in bidiya na yi muku tsiya. Wallahi na muku tsiya, wallahi na yi muku tsiya. Wallahi wannan nisan kwana da Allah ya bani shekara 30 ina karantarwa har yanzu gagau. Wallahi in dalika na muku tsiyar da ba za ku rama ba. Wallahi ko yau na mutu, wallahi koyan da na kinkisa sai an samu shekara 1000 su ma suna kinkishewa. Wallahi karantarwa yayi albarka. Suna ta bacci muna ta karantarwa. Sun tsaya wuri guda, immovable, sun zama jami'ai, mu kuma mun yi gaba. Na'am. Wa alaikum assalam. Amin.
Waɗanda suke cewa a koma ga littafin Maliki.
A koma ga littafin Malikiya in ji su, ba a koma Qur'ani da hadisi ba.
Yawwa, to su je su nema me Imamu Malik ya faɗa da sarkin zamanin sa ya ce masa ya
A samu wadda kawai ta zama littafin gwamnati aiki yayi. Sai da fa na yi rantsuwa na ce wallahi kaga mutanen nan ba su tare da Imamu Malik, ba su san ma waye Malik ba. Kai inda ga da karanta littafin Muwafaqat na Abu Ishaka Ibrahim Menene al-Shatibi, wallahi in ka karanta ka san waɗannan mutane, in ka karanta littafin nan wallahi ba san ma malikiyar ba, hauka kawai suke a cikinta. Ka je karanta mujaddadin malikiya Abu Umar da ake ce masa Ibn Abdul Barri, shine ake ce masa mujaddadi na malikiya, wanda ya at-tamhid wajen bole wajen 20 da wani abu akan wadda kawai shari. Ka je karanta masa, wallahi in ka je karanta littafan waɗancan sai ka ɗauka waɗannan 'yan tawayen malikiya ne, ba su ma santa ba. Imam Malik da yake cewa idza sahal hadithu fa huwa mashabi, in hadisi ya inganta shine mashaba na, amma ka zo kana cewa aban na manzo Allah ɗauki na Malik, ka ce kana tare da Malik, ina kake tare da shi? Imam ya ce ko hadisi in ya inganta ni ma hanya ta kenan, amma kai ka ce yau in ya inganta ma a bashi a ɗauki magana Imam Malik. Wani ya san Malik, ya san Malikiya? Kamar su suna rudan mutane, a dawo ga Malikiya, a dawo ga Malikiya. An aiko Imam Malik ne, wa aiko shi? Gaya mana wa aiko shi? A gaya mana kai dan izalan Jos, wa aiko shi? Kamar yadda shugaban kungiyanka ba aiko shi ba, haka Imam Malik ba wanda ya aiko shi. Malami ne cikin malamai, inda ya dace daidai Allah ya saka masa, inda ya kuskure Allah ya gafarta masa. Da mu da su duk ɗaya ne, muna kuskure muna dacewa, suna kuskure suna dacewa. Kamar yadda Imam Shafi faɗa, yace wa kullum minna yusibu wa yukhti'u, yusibu wa yukhti'u, yana dacewa yana kuskure. Har ma Imam Ahmad da ya ga wani ya rubuta maganganun sai ya ce kai me kake rubutawa? Da zan faɗi magana yau gobe in battan gano kuskure ne. In kana rubuta ka je ka rubuta kuskure na jiya baka ɗauka, ni na dawo daga kanta. Haka Imam Ahmad ya faɗa. Sai sa mutanen Saudiya da ke su suna da ilimi, wayayyu ne. A cikin masabobi ɗin nan sun fi karkata da ra'ayin Hambaliya. Shi ma me yasa suka karkata da shi? Saboda ya fi dukkan malaman masaba ɗin nan kusa da hadisi. Sai za ka ga daga kan matsala ɗaya ga yana da ra'ayi guda biyu, matsala da yawa ra'ayi biyu. Sai ka ce wa ruwayatan an Ahmad, wa ruwayatan, wa ruwayatan. Ya faɗi wancan magana da ijtihadinsa da ra'ayinsa a lokacin bai ga hadisi ba. In ya ga hadisi sai ya bar wancan sai ya dawo wannan. Ko baka gane ba ne? To Saudiya da suke tafiya kan ra'ayin suke ɗauka wani ra'ayinsa. Wallahi ba za ka taɓa samun wani malami a Saudiya ko ɗaya ka je ce maka, ko da wasa kuna tattaunawa da shi, ka je ce maka ka bar hadisin manzon Allah ko ka bar maganar manzon Allah ka ɗauki ta Imam Ahmad, wallahi ba su haka. Ko ka ji mana alfahari ya ce maka mu ƴan Hanbaliya ne. Ka taɓa ji mini ba sai na ce maka mu ƴan Hanbaliya? Ka taɓa ji? Usaimin ka taɓa ji? Fauzan ka taɓa ji? Su ba sa alfahari da wani abu sai da sunna. Amma waɗannan jahilan Jos ɗin, malikiya, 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 mahaukacin banza. Wa turo maka Malik? Mahaukaci, har kana alfahari da shi. Wa turo maka shi? Wa turo maka shi? Jahili, jahili wanda bai karatu ba. Wallahi ba za ka taɓa jin malamin Saudiya ya maka alfahari da Hambaliya ba, za ka taɓa ji ba, ba ka taɓa ji ba. Yanzu bin Baz in ka bi fatawansa, Sheikh Salihu Usaimin, duk fatawan da aka bayar ka ji ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ko sunan Imam Ahmad.
Hanbal ba zai kira ba, saboda mai sun san matsayinsa, ba aiko shi ba, ba annabi ba ne, shi ma mai bi ne, inda ya dace alhamdulillahi, inda ya kuskure ya je abunsa. Amma waɗannan na Jos ɗin nan sun mai da abun ɗariƙa, sun mai da shi ƙungiyanci, sun mai da shi mashabanci, har suna cewa in ma shari'a da a yi mana ta malikiya. Oh! To kama a fi Imam Malik shi mai aka yi? Ka san Imam Malik dai ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba ma tabi'i tabi'i ba ne, baya cikin su duka. To kafin shi da wace da aka yi amfani da wace shari'a aka yi amfani da shi? Ga mana kai dan izalan Jos, sai ka gaya mana dutsiyarka, da me aka shari'a, da me aka yi addini? Kafin a haifi baban baban Malik ma da me aka yi addini? Ka gaya mana kai dan Jos. Insha Allah mun yi kusa mu hana ku magana. A ga barka gani ba da mu hana su magana. Sai sun yi magana ma fara dariya a ƙasar nan, da ku gani jahilcin su ya fita. Sai sun fara magana ana dariya, da ku gani. Ai jahilci bai tafiya, balle ma ka ce da jahilci zaka yaki gaskiya. In ka bi maganan wannan jahilin, duk abin da yake faɗa ta ɓargaza ne, kaɗan ne da ka samu ya dace a ciki. Ya kawo hadisai ya ɓata su, ba wajen zaman su ba. Laƙana masa ake. To an laƙana maka samu ilimi. Shin kana sake hannu? Eh, ga min da sake hannu ya danye. Shin zan yi dan manne jikina ne ko zan yi haka ne? Ga mini. Wala ka kure shi. Ka sake, to sake wani ya danye. Dan ya manna shi haka ko shi ma ya sakewa ne. Zan iya ya ɗauki dama ya ɗora masa kan hagu a wajen ƙirjinsa, ya nuna masa kaifiya. To ku ƴan izalan Jos, ku nuna masa kaifiya da ake sake hannu. Zan sa a jikin ne haka ya manne ni ko dan buɗa. In dan buɗa kuma me iya adadin buɗawan? Mita nawa ne buɗawan? Eh, mita nawa ne? In inci ne, inci nawa ne? Manzo Allah ya taɓa zuwa da wata ibada yayi ta kullum ba kaifiya? Sai a bar kowa ya zaɓi yadda ya ga dama. Wani ya riƙa ware hannunsa haka, yana tsaye yana haka da hannunsa, yana wasa da hannunsa. Kai wallahi ga hankali kawai, ga hankali. In kana son ka bambance tsakanin mutum yana ibada ba da bai ibada a sallah, yadda ta bambance ba sallah ba, wallahi shine haka. Wallahi in kaga haka ka tabbatar da mutum sallah yake. Amma dan ka same ni haka da Allah, me bambanci na da yau da kullun nina? Me bambanci na? Dan na tsaya haka, me bambanci na da ina sallah da bana sallah? A wannan yana nuna ga hankali na physically. Ka same ni a tsaya kawai na kalli gabar, hannu na haka sake. Me bambanci da idan ina kasuwa ina saye da sayarwa? Me bambanci na je wajen jefa ƙuri'a? Dai bambanci. Amma ka ga na yi haka tsam, na ɗora hannu akan haka haka, kai ka san ibada nake, ka san ba wasa a ciki, na kaskantar da kaina, na ɗora hannuna, na yi haka a gaban Ubangiji na, kai ka san akwai siffa ta ibada. Wannan bai na gama ga hankali ne kawai. Amma waɗannan mutane saboda ta'assubanci da jahilci da ƙungiya da ƙungiyanci da gargajiyanci sun hana mutane yi don su bambance kansu ɗaya izalar. Ai kun san ɗaya izalar ita ta fi kusa da sunna inda aka yi musu adalci. A ta Jos ta ɗan fi kusa, ta Kaduna ta ɗan fi kusa da sunna, amma su ɗin ma akwai abubuwa da yawa cikin su. Za mu shiga cikin su, za mu shiga, za mu shiga, za mu shiga. Tsumagiyar kan hanya, fyaɗi yaro, fyaɗi babba, ba mu bar kowa ba, za mu shiga cikinsu su ma za mu shiga. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الدين عند الله الإسلام. الدين قال الله قال رسوله، الدين قال الله قال رسوله وقال الصحابة، ليس بالتمويه. اتقوا الله أيها الإخوة، عليكم بالكتاب والسنة، هما وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال: تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. وقال الله تعالى في كتابه: وإن تطيعوه تهتدوا. اتباع النبي هداية وتركه ضلالة.
طاعته هداية وتركه ضلالة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. النبي هو قدوتنا وأسوتنا، نقتدي بهم ولا نعمل عملا إلا بأمره، ولا نترك شيئا إلا بنهيه. هو قدوتنا وهو أسوتنا وهو رسولنا وهو نبينا مرسل إلينا، هو خاتم الأنبياء لا نبي بعده. إمام مالك ليس بنبي، والشافعي ليس بنبي، إمام أحمد ليس بنبي، وإمام أبي حنيفة ليس بنبي، والكمين ليس بنبي، ليسوا بأنبياء. النبي هو الرسول محمدا صلى الله عليه وسلم، هو خاتم الأنبياء. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ختمت الرسالة به، ختمت الرسالة بالنبي صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده إلى يوم القيامة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، بكل اختصار، الحل الوحيد لمسألة الفلسطينية هي العقيدة، العقيدة الصحيحة الراسخة المستنبطة من الكتاب والسنة. العقيدة والترابط والتآخي والتعاون على البر والتقوى هو الحل. إذا صلحت العقيدة صلح كل شيء، وإذا فسدت العقيدة فسد كل شيء. كالقلب في الجسد، ألا إن في الجسد مدغة، ألا إن في الجسد مدغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ألا وهي القلب، أي بمعنى وهي العقيدة، وهي القلب بمعنى وهي العقيدة. العقيدة كل شيء. إخوة في الله، إخوة في العقيدة. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يحقره. التقوى ها هنا هي العقيدة. اتقوا الله أيها الإخوة. إذا لم تربطنا العقيدة فما الذي يربطنا؟ فما الذي يربطنا؟ إذا لم تجمعنا العقيدة فما الذي يجمعنا؟ إذا لم توحدنا العقيدة فما الذي يوحدنا؟ كلا أبدا، لا يوجد، لا يوجد، كلا ثم كلا. العقيدة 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 العقيدة. إخوة في الله، اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. وصلوا على نبيكم.